Sannan bashin nan, ita abin da gwamnati ce wai sai nan da shekara 40 za ta biya, za ta biya kuma wai ɗigo tara ne na bashi, za ta biya 9% na interest a 40 years. Saboda haka a cikin musifar da yanzu ɗan Najeriya take ciki, an ci amana ƙasar nan, ko ba gane ba, ka gane, an ci amana ɗan ƙasa a irin wannan musiba da aka saka shi, Muzammil. To fitar da shi sai dai Allah a wannan ƙangi.
Yau gidajen man fetur a ƙasar nan an ba su dama.
Daidai da mai sata.
Da ɗan ta'adda, abin da nake faɗa maka.
Shugaban ƙasa ya yi shiru, majalisa ta yi gidajen man fetur a ƙasar nan an ba su dama saki.
Yau Ina faɗa maka, wuri uku shine ake yin grandmother of all corruption.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, wanda muke tattauna al'amuran da suka shafi ƙasa domin wato wayar da kan al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma a tare da ni ina tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad.
To masu saurare, assalamu alaikum.
To masha Allah, sai kuma Barista Umar Usman Ɗanbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu saurare.
To mai sauraro, kamar yadda ka ji a cikin wannan shiri muna da batutuwa da dama da za mu tattauna, amma mun tsamo abu guda ɗaya mai matuƙar muhimmanci. A wani rahoto da ya fita cewa yanzu haka zancen da ake muku cewa gwamnatin Najeriya wato za ta shafa kusan shekaru 40 tana biyan wani bashi da ta ci na bankin ƙasa. Sai ta shafa shekaru 40 tana biyan wannan bashi na wajen tiriliyan 23.7, ma'ana da wajen biliyan 700. Bari mu fara da Honorable Amanullahi. Honorable, wannan bashin na menene haka da za a shafa shekaru 40 ana biya ba a gama ba?
To wannan bashi sunansa a turanci Ways and Means Loan, wanda misali in aka yi kasafin kuɗi da misali ɗan gibi, saboda haka in ta kama illa nadiran kuma ya kama tilas tilas tilas, shine gwamnatin tarayya take garzaya wurin CBN, ka gane, a karɓi irin wannan bashi. Amma shi bashi ne wanda misali za ka karɓe shi kashi 5 na revenue ɗinka da ya wuce. Misali yau muna 2023, ina son bashin nan a 2023, sai a duba revenue ɗina misali Yau na shiga na shekarar da ta wuce, misali ina samu 1 biliyan naira, to kashi 5 kawai.
Kuɗin da kake samu na shiga.
Doka, akwai doka mai tsanani akan wannan abu, shi aka yadda ita Central Bank ta bani. To kaga in ka ɗauki biliyan 1 misali, kashi 5 na biliyan 1, abin da ya kamata a bani naira miliyan 50, shi Central Bank za ta bani in je in yi duk abin da zan yi na cike ga wannan giɓin. Sannan kuma ba za a ƙara bani sabon bashi ba sai na biya wannan. Amma na faɗa maka, aka zo wannan tsari wanda gwamnatin Muhammadu Buhari ta ciwo a shekara 8, shine wannan tiriliyan
23 da ɗuriya.
23, Wanda ka san a misali ɗoriyar wancan gwamnati da ta Jonathan ita ta ci wannan ɗoriyar, amma ita zunzurutu tiriliyan 23 ta ciwo, wanda za ka ga ina zato a Disamba ne aka kai misali don ya zama doka, ya zama na an lamunce, ya zama doka da wannan cin bashi. Amma lokacin da aka je aka ciwo bashin, majalisa bata sani ba, ba wanda ya sani. Bashi ne tsakanin gwamnatin tarayya zunzurutu da kuma shi babban gwamnan Central Bank, su suka yi kiɗan su, suka yi rawar su.
Bankin ƙasa.
Saboda haka aka je majalisa aka yi gumurzu wadda ta kai kasan an rufe ƙofa ma, aka ce yan jaridu su fita. A lokacin aka ki buga wannan buƙata ta shugaban ƙasa, a buga mata hatimi a sahale mata. To a yanzu abin mamaki, ka gane, yan kwanaki da suka rage mata, sai gashi an ƙara kudunduno wannan kura, ko ba gane ba, ko za kanya ko duk abin da zaka kira ta. Yanzu ita majalisar tarayya, ko ba gane ba, ta dattijawa ta buga wannan stamfi, ta yi abin da muke cewa a turanci ta yi legalizing wannan bashi da aka ciwo.
An amince.
Eh, kuma abin da suka ce bashi ne, ita abin da gwamnati ce wai wanda suka yi abin da ake cewa critical infrastructure, wato ayyuka wai muhimmai suka yi na raya ƙasa. Amma kuma a buƙatar ko kuma a takardar ba inda zaka ce, Muzammil, gashi guda ɗaya naira tiriliyan 1 an kashe wuri kaza.
A su ba su nuna ga inda suka yi ayyukan ba.
Ko kaɗan, ina faɗa maka. Kuma babu, na faɗa maka, bashin guda ɗaya wanda zai biya kanshi. Ai misali in ka ce critical ko kuma abu da zai raya ƙasa ko kuma abin da zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa, kaga a wannan shekara 8 ɗin bai kamata a ce malaman makaranta sun tafi yajin aiki ba, bai kamata a ce watan ɓangaren ilimi na jami'a ba ya riga ya rushe a ƙasar nan. Misali abin da suke nema 1.3 trillion, amma an gaza ba su wannan kuɗin. Misali bai kamata a ce a yau mutum miliyan, ko ba gane ma, alƙalima na NBS, duk waɗannan basukan da aka tara ƙasar, mutum miliyan 133 suna cikin abin da muke cewa abject poverty, ko ba gane ba.
Shine mummunan talauci kenan.
Mummunan talauci. Saboda haka wannan bashi ya zo, abin da ya yi shine rusa tattalin arzikinmu, ko ba gane ba, da kuma hauhawar farashin kaya. Na farko yana daga cikin abin da ya jawo karyewar darajar naira. Na biyu shi ya kawo hauhawar farashin kaya.
Wanda kayan masarufin nan yanzu ya fi ƙarfin talaka, ko ba gane ba, abinci, sutura, ilimi, duk abin da ka sani, abin da ake cewa basic necessity na rayuwa wanda ɗan adam zai yi amfani da su ya rayu, tun daga kama tsaro zuwa na faɗa maka makwanci, zuwa sutura, zuwa ilimi, zuwa abinci, ya fi ƙarfin, zuwa energy wanda muke cewa yanzu kaga man nan ya fi ƙarfin mutum, wuta ta fi ƙarfin mutum, wanda ɗan adam zai samu abin da ake cewa basic necessity of life ya rayu, babu shi a ƙasar nan. Sannan uwa uba in ka haɗo da wancan na faɗa maka basin gida da na waje tiriliyan 46, in ka haɗo da waɗannan yanzu ana zancen tiriliyan 40, sannan kuma tiriliyan 70 misali. Sannan bashin nan ita abin da gwamnati ce wai sai nan da shekara 40 za ta biya, za ta biya kuma wai ɗigo tara ne na bashi, za ta biya 9% na interest a 40 years.
To.
Saboda haka yanzu 40 years misali, kaga za ka ga abin da ake cewa a turance 4 decades kenan. Saboda haka rayuwar ɗan Najeriya da ni da kai da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da wanda ba su zo ba, ka gane, za su turo da wannan bala'in, saboda ba uwa kuɗin yanzu ake biya ba, da wancan bashin da wannan ruwan kuɗin ake biya, wanda abin da ake cewa kawai debt servicing ake, ba principal amount ɗin da aka ciwo ake bin bashi ba.
Ya amma honorable, ta fuskar cin bashi ba gwanda ka ci na cikin gida da ka ci na waje ba, tunda sun haƙura sun ci na cikin gida?
To ai shi nake faɗa maka, da ka ci wani cikin gidan me ya haɓaka tattalin arzikinka? Kullum ina wa Sani Janar Sani Abacha addu'a da ya samu na faɗa maka, na farko akwai son ƙasarsa, na biyu akwai kishin ƙasarsa, na uku ya yarda da shawara kuma yana karɓar shawara. Professor Sam Olukoyede, ko ba gane ba, ai lokacin da Abacha ya zo gangan mai dala 9 ce, Muzammil, kuma abin da ya tara asusun ƙasar waje dala miliyan 28, amma bai ciwo bashin gida ba ko na waje, kuma aka yi abubuwa na raya ƙasa, kuma aka gina ƙasa, wanda ka san shine aka ƙara kuɗin mai, wanda wannan shugaban ƙasa mai tafiya ya zo ya shugabanci wannan agency ɗin, shine Petroleum Trust Fund, ko ba gane ba, ta ayyuka na raya ƙasa ba inda ba a ga ayyukanta ba. Amma na faɗa maka da ɗan biliyan a lokacin, ko biliyan 50 ko biliyan 70 ko biliyan 200 ake cewa wanda aka tara. Amma yanzu ka duba zancen kake tiriliyan 23, ba inda za ka nuna na faɗa maka ko asibiti guda ɗaya.
Wannan duk a Najeriya kake ne ba inda za a nuna irin wannan ayyukan?
Ko ga titi kilomita 1000, ko ga wani tsayayyen asibiti, ko ga wata makaranta tsayayya yau ginanniya, ko ba gane ba, ko kuma yau ga wani gidan wuta tsayayya inda shi ko ka tace
An yi tashar jirgin ƙasa fa a Lagos zuwa ina ne, an yi gashi a Kano ana yi.
shi ne nake faɗa maka, wancan ai bashi aka ciwo na gida, wannan kuma bashi ne da kake cewa wanda aka ciwo a CBN, wanda na faɗa maka Ways and Means. Har yanzu na faɗa maka a zo, ko ba gane ba, bari dai mu faɗa maka a taƙaice. Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu, ya ce ya haramta kansa zalunci, kuma na halicce ku, na haramta muku zalunci. To saboda haka abu ne in ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ka zo na faɗa maka tiryan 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 kuɗin da ba naka ba ne, kuɗi ne na ƙasa, kuɗi ne na ɗan ƙasa. Ka zo koyi bayani, mun kashe kaza, mun kashe kaza, mun kashe kaza, mun gaza, sun kasa ko ba kuma sun gaza bayanin wannan kuɗaɗe da suka kashe malala gashin tinkiya, Muzammil. Saboda haka a cikin musifar da yanzu ɗan Najeriya take ciki, an ci amanar ƙasar nan, ko ba gane ba, ka gane, an ci amanar ɗan ƙasa a irin wannan musiba da aka saka shi, Muzammil. To fitar da shi sai dai Allah a wannan ƙangi yanzu da aka ciwo baki.
To Allah ya kawo sauƙi. Bari ga barista Umar Usman Dan Baito. Wannan kuɗi da aka ce tiriliyan 23 Najeriya ta ce a bankin ƙasa za ta shafe shekaru 40 tana biya a hankali a hankali. Ana ganin kamar an karya dokar cin bashin ma. Me dokar ta ce dangane da wannan batu?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima katsira. Wato idan muka yi la'akari a dokokin Najeriya, a kafin gwamnati ta ci bashi kowane iri ne, to sai an samu sahalewar majalisa. Ka fuskanta ko? A kuma shi wannan bashi, a gibi da ake da shi a budget ɗin Najeriya na shekara, ka gane, in akwai wani gibi da ba za a iya cikewa ba, sai a aro kuɗi a kimanin 5% ɗin harajin da gwamnati ta samu a shekara na baya, sai a zuba a kan budget ɗin da take da shi domin a iya kaiwa ga zango.
Kaso 5.
To saboda haka ka san kuma a Najeriya kwabo idan gwamnati za ta kashe, akwai abin da ake ce masa appropriation bill, shine doka da ake yi ta budget wanda shugaban ƙasa ne a ƙa'ida yake rubutowa cewa in zan kashe kaza, muna son mu kashe kaza, majalisa ta sahale. To yanzu kuɗi aka karɓa aka je aka kashe su, ba a san me aka yi da su ba. Ka fuskanta ko? Saboda doka da aka ce sai an yi doka sannan gwamnati za ta bi kan doron wannan dokar ta kashe kuɗaɗenta. To kuɗin aka karɓa Aka kashe shi ba tare da an bi ƙa'ida ba, ba tare da an bi doka da oda ba. To yanzu ita gwamnatin da ta gano lokacinta ya zo ƙarshe kuma tana tsoron ta tafi ta bar baya ba zani, to shine a cikin gaggawa, a cikin ruɗani take son a ɗau matakan da za a binne ba daidai ɗin da aka yi ba.
Rashin yin hakan ta tafi matsala ne?
To abu ne da doka ta ce ga ƙa'idar yadda za a yi, kuma kai ka ƙi bin doka. Kuma ita a ƙa'idar doka da kake gani, ka gane ko, kamar karin maganar Bahaushe ne cewa in babba bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kayan da babba ba. Ai da ɓarawo da ɗan fashi da ɗan kidnapping da duk wani mara gaskiya da ike tsare a cikin kurkuku, aikin bin doka da oda yi shi isa ya samu kansa a nan.
Ya zo wannan guri.
Saboda haka kuma mai mulki ma za ka ga masu mulki nawa ne suka ƙi bin doka, suka ƙi jin tsoron Allah, daga ƙarshe suka tsinci magaribarsu a Laraba. To wannan abin suke tsoro, kada su tafi i zamanto ga abubuwa nan da aka so a bubbinne su ba su binnu ba. To sun tunkari Senate cewa sanatoci a san yadda za a yi a zo wannan rashin bin dokar da ba a yi ba, yanzu a zo a yi abin da zai zamanto an ba wannan kariya.
A mata masu auna tattalin arziki suka sa supplementary.
A ihu bayan hari. Sanatoci sun yi tsayuwar gwaman jaki da sun yadda, amma finally a ƙarshe sun bar kai bori ya hau.
To.
Yanzu sun halatta wannan abu. Yanzu kallo ne i koma ƙasa, 'yan majalisar dokoki su ma za su zo wannan Dan wakilai.
Majalisar wakilai kenan. Tunda sanatoci sun yi.
Ya sai wakilai, House of Rep. To su ma za su zo su ba da goyon bayan cewa abin nan da aka yi ba daidai ba, yanzu su bi matakan doka su ce sun halatta wannan abin. Yanzu abin da yake ya rage magani kenan. To saboda haka kuma idan ka kalli section 38 na shi dokar Central Bank of Nigeria Act, ka gane ko, ta yi tanadi cewa irin waɗannan kuɗaɗen idan za a are su, ka fuskanta ko, to idan aka baka aro a wannan shekarar, haramun ne shi babban bankin Najeriya, ka fuskanta ko, ya ƙara baka aro idan baka biya kuɗin bashin da aka baka na baya ba.
To bankin ƙasa shi ma yayi laifi kenan yanzu.
Ya yi laifi, da wanda i bayar da wanda ya karɓa duk sun yi laifi, saboda duk ba su bi doka da oda ba. Shi daga ɓangaren ofis ɗin shugaban ƙasa, doka ta yi tanadi sai an yi appropriating ɗin wannan, sai an yi doka a majalisa na yadda za a karɓi kuɗin nan, na yadda za a kashe shi.
A majalisa.
An kashe shi ba tare da doka ba, ba a doron doka da oda ba, ka gane ko? Kuma ka san shi a shari'ance duk abin da ike ga yadda shari'a ta ce ka yi, ka ƙi yadda ka yi, wannan abin ya zama act of illegality. Ka yi illegal abu wanda ka karya doka, doka da oda ba ta yadda da shi ba.
Ka karya doka.
To kuma idan ka tsaya ka kalla, wannan wani bashi ne da ake cewa sai an shekara 40, ka fuskanta ko, ana biyan bashin, sannan kuma ana biyan wajen 9%, ka gane ko, a matsayin shi ne kuɗin ruwa da ake biya. To kaga yaran da ba a haife su a wannan lokacin ba, za ka ce masu riƙe da madafun iko sun ɗauki matakai da za su cutar da yaran da ba a haife su nan shekara 30 mai zuwa ba. Shi isa tun lokacin da wannan gwamnatin take cin bashi muke cewa ba komai ake ba, ƙoƙari ne na saida rayuwar yaran da ba a haifa ba, gobe, jibi, gata, citta ta 'yan Najeriya. Wanda kuma shi duk wanda Allah ya ba mulki, ai Allah ya baka amana al'umma ne, ka riƙe gaskiya da amana, ka gane ku, domin a fitar da al'umma daga cikin ƙangin talauci a kai su rayuwa mai daɗi. Kuma waɗannan maƙudan kuɗaɗe da duk ake cewa an kwasa, ka fuskanta ko, ina faɗa jihar Kano tana daga cikin jihohi masu muhimmanci a Najeriya, wanda duk wata gwamnati mai hankali, mai hangen nesa, mai tunani takan yi ƙoƙari in tana son ta ga ayyukanta an gani, an appreciating. To akwai jihohi da i zamanto kamar ruhi ne a Najeriya, zaka ga takan yi concentration a yin wajen manyan ayyuka.
Ai manyan ayyuka.
Yanzu idan ka ɗauko Federal Government of Nigeria a shekara 8 ɗin nan da ta yi, a matsayinka na ɗan jarida, a matsayinka na ɗan jihar Kano, ka ce ka je ka nuna wani gargantuan structure Ka gane ko, wani babban aiki da aka yi, ka gane ko, physically gashi kuru-kuru al'umma suna gani.
Sai layin jirgin akwai layin jirgin ƙasa da ake da wajen Fanshekara da zai wuce To, da gidan yari.
Za ka iya nuna ba. Da kuma prison. Eh, to amma kaga al misali in ka ce gidan prison, ai ba wani project ne da zai zo ya haɓaka tattalin arzikin Najeriya ba. Ka fuskanta ko? Kuma in ma prison ne, ƙasashen da suka ci gaba irin su Sweden, ka gane, su Switzerland, ka gane ko, su rufe ma prison din suke suna mai da shi gidajen tarihi.
Allah ya kyauta.
To shi isa a kiraye-kirayen da muka yi ta musu cewa su ji tsoron Allah, su alkinta rayuwar talakawa, ka gane ko, a su kiyayi ciwo wannan bashin da zai cutar da al'umma, ba su ji ba. Saboda haka ita kuma gwamnati mai shigowa yanzu ita ta sa wannan tsoron Allah a zuciyarta, ta kuma yi abin da zai amfanar da al'ummar ta, ba cutar da al'umma ba.
To mai sauraro, kusan yadda ta kasance kenan, yadda muka kasance da Honorable Amanullah. Honorable Amanullah, muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
To Allah mai da mu lafiya baki ɗaya. Allah zauna da ƙasar lafiya.
To amin, To amin amin. Barista Umar Usman Danbaito, Allah mai da kai gida lafiya.
To, amin saboda girman Allah, Allah ya kawo mana sauƙi da yalwa da arziki a Najeriya, zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin. Mai sauraro, za ka iya jin shirin ɗaurin ɓoye kai tsaye a tashar Dala FM Zamani a kan mita 88.5 zango na FM a kowace ranar Asabar a wato 8 na dare, tare da ni Muzammil Ibrahim ya kasa kuma da wannan nake cewa wassalamu alaikum.